وأكرم وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka shayar da mu alkausararsa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ‘yan uwana musulmi, kowane ɗan adam da kowane mutum yana ɗaure, yana riƙe da tarihinsa. Wajibi ne a cikin kowane mutum ya san menene tarihinsa na baya, menene tarihin kakanninsa da iyayensa da yadda suka rayu, da abubuwan da suka yi na ci gaba, da abubuwan da suka yi na koma baya, da kuma abubuwan da suke buƙata ƙara jaddada su, ya kuma auna a halin da yake ciki a yau. Bayan da za a yi mutum musulmi ya yi rayuwa kyakkyawa ba tare da sanin tarihinsa ba, sai ya san tarihin magabatansa, sai ya san irin bijintar da suka yi da sadaukarwa da suka yi wajen gina abin da suka gadan mishi yanzu yake cin moriyarsa. Kuma kowane lokaci ɗan adam yana komawa zuwa tarihinsa domin ya duba ya ga me aka yi, domin ya kaucewa faɗawa cikin kurakurai karo na biyu bayan an yi a baya. Wato kowane abu da ya faru a tarihi yana zama wa waɗanda suka shuɗe ya zama tarihi a gare su, ta yadda za su kula da abubuwan da yake ci gaba da kuma abubuwan da yake kawo ci baya, domin su gyara al'amuransu, su tsaya a kan hanya wadda ta dace a bi. Kuma wannan daman shine principles, shine mabda asali na dukkan musulmi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya bayyana mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisinsa ingantacce ya ce, la yuldagul mu'minu min juhurin marratayn, ba a harbin mumini a rami ɗaya sau biyu. Wato idan har mutum mumini ne ko mai tsoron Allah, to abin da ya same shi a jiya ba zai ƙoƙari ya ƙara samunsa a gobe ba. Zai iyakar ƙoƙarinsa ya dage wajen kaucewa abin da ya cutar da shi a baya, domin kai ya ƙara cutar da shi a gaba. A kowane lokaci musulmi kenan yana ɗaukar izina da ya faru da shi. Yasa da yawa masana suke cewa at-tarihu ya'udu nafsahu, wato tarihi yana maimaita kansa. So da yawa idan mutum bai kula da yanda tarihi ya shuɗe ba, to sai ya shiga cikin matsala da kuma damar wannan matsalar ya taɓa shiga cikinta, to wannan sai nuna wautarsa da rashin azancinsa da rashin ganewa. Domin duk mumini mai hankali mai tunani shine yake gane me yake faruwa, me ya faru jiya, kuma yana tawakkuin irin wannan abun zai iya faruwa idan ban yi kaza na yi kaza na yi kaza ba. Lalle ɗan adam in har bai san ilimin tarihin garinsa ba, bai iya wayewa ba akan abubuwan da suka afku, to ko shakka babu za a ƙara harbinsa a ramin da aka harbe shi, ba so ɗaya ba so biyu ba so uku ba. To dangane da wannan ne, ya ku ‘yan uwana musulmi, ƙasarmu Najeriya kusan kwana uku kenan take murnan idin zagayowar ‘yancin kai da aka bata, wanda aka bata ranar 1 ga watan 10 a shekarar 1960. Ko shakka babu wannan wani irin lamari ne mai tsada, wata munasaba ce ta ƙasa wadda take da girma, wadda ya kamata mu rinƙa tunawa.
To me ya faru kafin a ba mu 'yancin kai, me kuma ya faru bayan an ba mu 'yancin kai? Tun lokacin da 'yan mulkin mallaka na ƙasar Birtaniya suka mamaye Najeriya tun daga shekarar 1861, tun a wannan lokacin suka mamaye Lagos, ita ce ta farko, sannan kuma a wani lokaci suka bibiyi garurukan dukkan ƙasashen da ake kira Najeriya a yanzu, suka haɗa ta ta zama Najeriya a wannan shekara ta 1914, wanda aka ce shekarar 1914 aka yi amalgamation. To a wannan 1914 ɗin da aka haɗa Najeriya, ya aka haɗa Najeriya? ‘Yan mulkin mallaka sun zo sun samu Najeriya ɓangarori ne daban-daban. A nan arewa akwai masarauta Daula Usmaniya, wadda ta shafi lardin Sokoto da lardin Kano da Zaria da lardin har Naija da Mina, har wani ɓangare na cikin Kwara da wani ɓangare na cikin Kogi da wani ɓangare na cikin Benin irin su Auci da sauransu. Wannan faɗar ƙasa ɗin gabaki ɗayanta, to wannan ana kiranta Daula Usmaniya, daular musulunci wadda Mujaddid Usman ɗan Fodiyo ya kafa ta. Shi Usman ɗan Fodiyo ya kafa wannan daula ne akan tsarin Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa tura mulkin mallaka da suka zo suka samu wannan daular, sai suka same mu muna da karatu a cikin wannan faɗin wannan, kamar yadda su kansu Lugard ya rubuta a littafinsa da kansa, ya iske makarantu na allo da na zaure sama da 2,000 da wani abu, kusan 2,800 ya iske. Ya iske malamai sama da 24,000 waɗanda suke koyarwa a wannan tsangayin. Ya iske tsarin kotuna a kowane waje, kuma dukkan alƙalai suna da hanyoyin rubuta ƙaransu da tsantsan larabci na amsar shaida da rubutu. Kowa yanzu ya je Sokoto kuwa, ya je gidan tarihi, ya ce ya shiga ya ɗauko wannan shari'o'in da aka yi kafin zuwan turawan mulkin mallaka, zai san wannan yankin cike yake da malamai masana addini, masana larabci. Domin ka ji larabcin da ake rubutawa. Ko wasiƙar wazirin Kano, wazirin Sokoto da ya rubuta, in ka bi wasiƙun da yanda masarautar Kano take rubuta, masarautar Katsina, masarautar Katsina ta rubuta, masarautar Zaria, masarautar Zaria ta rubuta, masarautar Sokoto, Sokoto ta rubuta, duk masarautun da yake ƙarƙashin shi, in ka bi wannan wasiƙun zaka ga tsagwaron larabci yanda ake amfani da shi da ilimi a wancan lokacin. A wancan lokacin bayan makarantu irin wannan, an rabawa dukkan makafi da kutare da suke bara, sadda aka raba musu barar da za su yi, wadda addini ne suke waƙe a cikinsa, wanda yake sa ana ba su wani abu. Ya zamanto gabaki ɗaya saƙafanmu gabaki ɗaya wannan yanki, civilization ɗinmu na addini. Mu kaɗai sai yankin kuma Borno, Kanem, masarautar Kanem ta Borno, wanda mu kaɗai ne aka samu a cikin tsari muna da suturanmu, muna da kayanmu, muna da iliminmu, muna da alƙalanmu, muna da darajojin shugabancinmu tun daga kan mai unguwa, dagaci, hakimi, sarki da sarkin musulmi gabaki ɗaya. Mu kaɗai turawan mulkin mallaka suka samu. Shi yasa a duk rubutun da turawan mulkin mallaka suka yi, duk yanda suka ƙi mu dangane da addininmu da musuluncinmu, amma sun ce sun iske cikakken tsari a arewa, a inda suka samu daular Usmaniya da kuma daular Kanem ta Maiduguri. Wannan shi yasa muke bugar ƙirji mu ce kafin wani ya waye a Najeriya mu muka waye, kafin wani ya sa riga mu muka sa, kafin wani ya san tsarin mulki mu muka san tsarin mulki. An same mu sadda kuma aka yi sulhu da mu, sannan aka mallaki garurukanmu. Domin da aka fara yaƙin, tura mulkin mallaka suka karanta tarihin gwagwarmayar yaƙin daula Usmaniya, sai suka tabbatar waɗannan in an fara yaƙi da su ba za a ƙare ba. To bari mu zo mu yi musu wata dabara. Sai suka yi wa manyanmu a lokacin wata dabara cewa to mun yadda Ba za a yi yaƙi ba, ku riƙe masarautunku, ku riƙe alƙalanku, ku yanke, ku amshi duk abin da za ku amsa, ku yi shari'o'inku, abin da ya shafi aure, ya shafi saki, ya shafi gado, ku yi masallatan juma'a ku, ku yi makarantun allonku da makarantun komai ɗinku. Mu za mu kakkafa makarantun boko kaɗan, wanda ya so ya kawo 'ya'yansa, wanda ya so ya kai 'ya'yansa wajen addinin musulunci. Sannan ku ƙyale mana tattalin arziki, mu za mu sai gyaɗa, mu za mu sai duk abubuwa, fatu da sauransu. Haraji in an karɓa, in masarauta ta karɓa, ga fasantar ɗinmu, ga fasantar ɗinku. Ba za mu yaƙi ba, kuma za mu ƙyale ku ku yi addininku. Wannan yasa waziri ɗaya daga cikin wuzara na Sokoto ya rubuta ce dukkan sarakuna su yarda da wannan, domin mun ga yadda aka yi yaƙi a ƙasashe daban-daban, a Algeria, a Tunisia, a Morocco. A Algeria an kashe wajen mutum miliyan 1 a yaƙin da Faransa ta yi da su kafin ta yi musu mulkin mallaka. To mu ma in aka tashi za a zubar da jini, ya kamata a yarda da wannan a zo. Wannan shi ya baru aka zo tura mulkin mallaka suka shigo ɓangaren mu na arewa, suka shigo kuma ɓangaren Kanem na Borno, wanda hatta su ɓangaren Borno duk daula ce ta musulunci wadda take tafiyar da al'amuranta akan musulunci. A lokacin kasuwancinmu a buɗe yake, domin menene? Muna da route na kasuwanci, hanyar kasuwanci tun daga Algeria, tun daga Andalus, Spain a yanzu, a aiko ruwa a biyo har a zo Najeriya. Muna da hanyar kasuwancinmu tun daga Saudiya, tun daga ƙasashen baya ma daga Saudiya su koyar da sauransu, wanda za su tsallako sai sun ci kasuwar Kano. Wannan shine dalilin da kafin ma zuwa ɗan Fodiyo da yawa daga cikin malamai sun zo Kano, sun kafa ilimi, sun kafa komai da komai a ciki dangane da wannan kasuwancin. Muna da alaƙa da duk duwalin islamiyya na baya, daulolin musulunci na baya. Tarihinmu idan ka karanta cike yake da abin alfahari, domin a wancan lokacin zaman ba wani mai zaman banza, masu sana'o'i ne mu, kasuwanci da ƙere-ƙere, noma da dukkan wani lamarirrika. A wancan lokacin masu amana ne mu, masu gaskiya. Shi yasa duk yadda turawa mulkin mallaka suka so su danka Najeriya tun 1952 a hannun 'yan kudu wanda sun yi nisa a ilimin zamani, amma a lokacin ya gagara. Suna ganin waɗannan mutanen duk da yake ba su amshi addininmu ba da muka zo da su, domin addinin mulkin mallaka kiristanci ne, ba su amshi tsarin rayuwarmu ba, civilization ɗinmu ba, suka yadda da babbar rigarsu da alkyabbarsu da 'yar shararsu da abubuwa, ba su yatsar da abincinsu ba, ba su watsar da sallolinsu ba da masallatansu. Wato civilization ɗinsu sun riƙe duk da yake muna mulkinsu. Ma ya bayu abin da suka yi mana shaida a wancan lokacin, duk da ƙyamarsu da addininmu, duk da ƙyamarsu da mun ƙi su, duk da tsanarsu da aka yi, wanda mun duk wannan sulhun ɗin ma da aka yi, akwai sarakan da suka ce ba su yarda ba, suka fita ma daga garin ƙasar suka tafi. Wasu shi yasa yanzu idan ka je wani gari mai wurno mawurno a ƙasar Sudan, za ka samu gari ne tafkeken gari manya, gabaki ɗaya 'yan Sokoto ne, jinin wannan sarautar ta Sokoto da suka tafi suka je can suka ce ba su yarda ba da mulkin mallaka. Wannan yasa babbar shaidar da suka yi mana ita ce mutane ne masu gaskiya. Wannan shine tarihin iyayenmu da kakanninmu. Mutane ne masu amana. Mutane ne jajirtattu wajen duk abin da suka sa gaba. Mutane ne da ba a san su da cin amana da ƙarya ba, da mutum ya yi ƙarya a cikinsu gara a ɗauki rayuwarsa. Don haka duk abin da mutanenmu suka faɗa wannan shine gaskiya. A wancan lokacin idan aka ga ɗan wannan yankin a kudu ko a wani waje, an yarda a ƙi zuwa kotu a je wajen shi ya shari'a, kuma abin da ya ce shi ne. A wancan lokacin idan ɗan wannan yankin yana tafiya a hanya ya haɗu da 'yan kudu, sai sun kauce daga hanya saboda girma ga wani mutum mai daraja, mai imani, mai tauhidi, mai kaɗaita Allah, wanda ya dogara da Ubangiji Maɗaukakin Sarki, mai gaskiya, mai amana. Haka tarihin mu yake. Da haka sai zamanto da aka tashi yankawa aka yi adalci cewa 'yan majalisunmu sun fi yawa, abubuwan mu komai namu ya fi yawa, kuma ba a yarda aka ba da mulkin kai ba, sadda manya-manyan 'yan gwagwarmayar yankinmu, 'Yan siyasar yankinmu suka yarda cewa yanzu mun yarda 1960 a bamu 'yanci, sannan aka yarda aka bayar. A wancan lokacin gwaraza su Sa'adu Zungur, su Aminu Kano, su Sardaunar Sokoto, su Ahmadu Tafawa Balewa, sauransu, wannan masana ne da yawa daga cikinsu na addini. In ka duba Sa'idu Zungur, ka duba Malam Aminu Kano, ka duba wasu, sun san addinin musulunci sosai, sun yi karatun gida, sun yi karatun zamani. Kuma dukkansu waɗannan ɗin da ka gani 'yan tawagar su gabaki ɗaya, su Isa Kaita, su waye, dukkan ka ɗauko su kashi-kashi a kowane yanki a arewa, za ka ga duk yadda suka samu dama tun mulkin mallaka suke ministoci, suka zo mulkin arewa suka yi 'yan majalisu, suka yi ministoci, suka yi gwamnoni, suka yi menene, ba abin da suka bari. Yanzu ba za ka tafi Sokoto ba ka ce kana neman gidan Sardaunar Sokoto da kamfaninsa da menene, sai ka ga gidan in aka nuna ma sai ka ce wannan gidan. Yanzu ba ka tafi Bauchi ba kana neman tarin arziki na Sir Ahmadu Bello. Yanzu ba ka je Isa Kaita ba ka je kana neman tarin arzikinsa. Ba za ka zo Kano ba ka ce ina kamfanoni da filaye na Malam Aminu Kano, su ba za ka samu ba. Shugabanninmu gaskiya aka sansa da su, amana aka santa da su, kishin mutanensu aka san su da shi. Duk gwagwarmayar da aka yi tsakanin Malam Aminu Kano da su Sardauna, da faɗa da komai da komai da komai, su Nnamdi Azikiwe, su Awolowo za su kira Malam Aminu Kano, sun san yana yaƙi da su Sardauna, yana yaƙi da sauransu, a yi mitin da shi, ya za a gama da su. Yana dawowa zai kira su Sardauna ya ce to an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, ku shirya, mu mutanen mu muke so. Domin yake shi yasa maganarsa shahararriya ta shahara, Najeriya kasuwa ce, amma kowa ya san gidan ubansa. Haka tarihinmu yake. Shugabanninmu gabaki ɗaya ba duniya ce a gabansu ba. A wancan lokacin talakawa ne a gabansu, tsaba da me za a gina. A wannan rashin kawadir ɗin, in ka je kana hira da manya suka faɗa ma irin abubuwan da aka yi, sai ka ce kamar lokacin sahabbai, yanda aka so juna, aka gina arewa. Duk wannan manyan makarantun da manya-manyan iyakon da manya-manyan asibitoci da muke takama da su, su ABU Zaria, su Bayero University, su mene, da ɗaukar mutane a tafi da su, da kafa irin SAS, da kafa legal, da kafa duk wannan manufa ce ta ya dole sai an shigar da addinin musulunci a cikin tsari, sai mutanenmu sun samu capacity na yadda za su gudanar da al'amura. Yadda aka rinka dakonsu mutanen mu ana kaiwa Sudan, Misira, Pakistan, Saudiya, duk su yi karatu. Yadda aka yi dakonsu ana kaiwa Turai, duk su dawo. Ba ruwansu da ɗan gidan wane ne kai a wancan lokacin. Kawai abin da ake buƙata a duba takardarka a ga kaci. Daga ina kake ko oho, ɗan gidan waye kai ko oho, waye tsaya ma babu. Abin da kawai ake buƙata dagiyarka da ƙwazarka da takardarka, wannan ta isa a kai ka duk inda ake so a kai ka. Haka mutanenmu suke, haka shugabannin wancan lokacin suke. Talakawanmu ba makwaɗaita ba ne a wancan lokacin. Suna da kishi da aƙida ta gina abin da suka sa gaba. Babu bangan siyasa, babu 'yan maula, kowa mai sana'a ne. Ka ji sana'o'in hannu na ƙira da noma da sauransu ga su nan fal, kowa in ya tashi zai tafi neman abin da zai nema. Haka al'ummarmu take. To amma fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat. Sai muka biyo baya, maimakon mu riƙe wannan nagartar tamu, mu riƙe wannan sanin ya kamata namu, mu riƙe jajircewarmu, mu riƙe tsayawa tsayin daka na taimakon al'ummarmu ita ce a gabanmu. Sai muka zamanto kuma ga yadda muka wayi gari san kai. Irin mukaman da waɗancan shugabannin suka riƙe, yanzu mutum ɗan majalisar tarayya zai kaɗai ɗaya tam ɗaya a shekara 2 ya mallaki abin da su prime minister na arewa ga baki ɗaya na jihohin nan 20 tenuwa ɗaya mai wakiltar local government ɗaya a shekara 2 ya mallaki abin da Sardaunan Sokoto ya mallaka, ko sama ma linkin ba linkin. Sanata ɗaya a tenuwa ɗaya ya mallaki abin da Prime Minister Sir Ahmadu Bello ya yi, wanda ya mulki Najeriya gabaki ɗaya. To ina ya aka yi muka zamto haka? Ta yaya? Ta yaya kuke da kuɗin da babu adadi? Ta yaya ake ganin tiriliyoyi da biliyoyi a akawun ɗinku? Gidaje a Turai, gidaje a America, gidaje a Dubai, gidaje a Morocco, gidaje a Niger, gidaje a Ghana, gidaje a Port Harcourt, a Lagos, a Abuja, mutum ba zai iya ƙirga su ba. Waɗancan shugabannin ba mutum ɗaya da za ka duba wanda yake da gida biyu a garinsu ma. A Kaduna a gidan gwamnati yake. A Lagos da yake aiki yana ɗan majalisa a gidan gwamnati yake. In ya zo jirgin ƙasa yake hayowa, yana ɗan majalisa arewa, jirgin ƙasa suke hayowa su taho. Amma a haka suka yi. Kaga kenan mu muka canza. Kuma daman inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza mutane. Wannan kwanciyar hankalin tada, nutsuwar tada, albarkar tada, sanin ya kamata tada da muke da shi, to wannan gabaki ɗayan ka haɗa mun samo shi ne saboda wannan halayen namu da ɗabi'unmu. Yayin da muka canza sai Allah ya canza mu, ya zubar da kwarjininmu a wa'yancan 'yan kuɗin da suke ganin shi, ya zubar da za a kashe mu, za a taka mu, za a mana abin da aka ga dama, saboda mun sauka daga principal ɗin da iyayenmu da kakanninmu ƙa'idojin da suka ɗora mu, mun sauka daga gare su. Muka wayi gari su kansu talakawan ga yanda muka samu kanmu. Ba wanda za ka yadda ka yi aminci da shi, ka yi mu'amala da shi. In dai ta kuɗi ce ko ta wani abu ta shiga sai ka ji kunya. Ba wanda kake da kwanciyar hankali da shi 100% a zuciyarka, za ka iya ba shi kuɗinka ka koma ka yi bacci. Kuma yau ku je ku duniya ku gani, duniya fa ta canza, da shugabanni da talakawan kowace ƙasa hankalinsu akan ƙasarsu take, ya za su gina ta. Ka je ƙasashen duniya ka gani, shugabanninsu da talakawansu gabaki ɗansu suna tsayawa za su ƙasa gina ƙasarsu. A hakan da muke tafiya ba abin da zai kai mu sai jahannamiya, sai wannan ƙuncin rayuwar da rashin tsaro da bala'in da muke ciki. Ka je ƙasashen da ba su kai mu ba. Kwanan nan sati na 6 a Ghana, kwana 42 wuta aka ɗauke ta awa ɗaya, a kwana 42 aka ɗauke mu wuta ta lantarki. Shi ma na fito nake faɗa maƙocinmu, nake ce an ɗauke wuta, suna da kwamfa haka suke ce wani abu ake iya nan ne za a kawo. Awa ɗaya aka kawo ta a cikin kwana 42. Sidin Ghana da yake da azube kamar abin nan, yau CD ɗaya shine naira 140 na Najeriya. Kuɗinsu ya fi namu ƙarfi. In na miƙa dala 100 CD 50,000 ake bani. Nan in na miƙa dala 100 naira 150,000 za a bani. In na je shan mai a wajen CD 17 ne lita, kamar naira 17 a wajensu. Malaman jami'ar su da muka kwatanta suka faɗa mana senior lecturer yana ɗauka CD 18,000, muka lissafa wajen dala nawa, wajen dala 500,000, ana magana wajen miliyan 18 a wata na Najeriya. A nitse da motocinsu, koman nasu a nitse, abinci ba inda ake cin abinci ba nama, nama ba ma kaɗan ba, ƙasarsu ta ginu. Kuma kullum in ka duba talabijin ɗinsu da menene, duk wani minista ko gwamnan santarar ba ko wani ma'aikaci da aka tuhuma live kamar NTA ta namu ake tuhumarsa, duk 'yan ƙasa suna kallo. Sai a awa 12 live ana tuhumar gwamnan Central Bank. A ta yaya CD Daga 1,050 ya koma 1,100, an sa shi gaba yana ba da amsoshi. Awa 12 ana a zaune. Haka ƙasashen duniya suke. Ko ta ƙasa tsayawa suke su yi wa al'ummarsu aiki. Shugabanninsu da talakawansu sun san me zai ka duba wayewa ta ƙasar. Amma mu mun zo muna wani abu daban. Kullum rigimanmu abinda bai dace a yi rigima a kan shi, sensitive issue, issue mai tsananin da ya muke ciki ya shafi kowa, ba shi muke tattaunawa ba. Shugabanninmu sun mafi yawa sun wofantar da mu, talakawanmu ba abin da suka sani sai abin da aka ba su kuɗi, kuɗi, kuɗi. Shugabanni kuɗi, malamai kuɗi, talakawa kuɗi, kowa kuɗi. Zaka iya sayan kuɗi da kowa zaka iya saya da kuɗi. Ba abin da 'ya'yanmu da jikokinmu za su zo su yi sai dai su mana Allah ya isa in sun zo nan gaba. Domin ba abin da muka bar musu na su mora. Mun bar musu rusasshiyar ƙasa. Wannan yana da kyau mu tsaya mu gina ƙasarmu malam, ba inda za mu je. Abin takaici ne duk ƙasar da ka je kaga ta fi taka. Alhali kai kuma ƙasarka Allah ya mata alheri, ya mata arziki, ya mata ɗimbin mutane masu basira, ba wanda ya kai mu. Duk ka je ƙasashen duniya in a ɓangaren likitoci, injiniyari, kwamfuta, komai, kaga duk manya-manyan consultants da manya-manyan ma'aikata a Turai da menene, kaga yadda 'yan Najeriya suka yi fice. Ka je ƙasashen Qatar da su Kuwait ɗin nan, hatta shugaban ƙasa a fadar likitan da yake duba shi ɗan Najeriya ne, saboda ana da ƙwararrun masana. Amma mun bar ƙasanmu a haka. Mun bar ƙasanmu a hannun kawai kuɗinka shine gwamnatinka. In ina da dala, ina da kuɗi, yanzu sai in fito matsayin ɗan majalisa. Shikenan na ci na gama tunda ina da dala a fage. Menene na ci na gama? Shine in tara 'yan dabar fage in basu, in tara elders ɗin fage manya in basu, in tara delegate ɗin fage in basu kuɗi, in samu in ina da wani shugaban jam'iyya wanda shi zai ce in je in kai mishi kuɗin. In ina da tun daga ƙasa har sama, shikenan a zo zaɓe in kai wa shugaban anan, in ba DPO, in ba DSS, in ba mutane, in fito da kuɗin talakawa mai 1,000 mai 5,000 su dangwala mun, shikenan in wuce na zama ɗan majalisa. Naira ta ce ta kai ni, ba wai na cancanta ba. Kuma kai in naira ta ta kai ni, kai ka zo ka ce mun wai kakka bi naira ka, sai na ci riba na ajiye na zaɓen 2027 sannan in kula ka, dan kai na san sakare ne bigi daji, tinkiya ne kai. Kawai in na zo da kuɗi na san za ka ƙara dangwala mun. Na zan damu da kai. Wannan shine babban takaicinmu. Mun kasa gane abu a aikace, mun kasa kishin kanmu, mun kasa tsayawa mu yi abin da ya dace lokacin da ya dace. Ina tabbatar muku nan da shekaru duniya za ta tafi su bar mu. Ghana, Burkina Faso, Nijar da wannan ƙasashen har Chad da sauran duk sai sun tafi sun bar mu. Yanzu 'yan Najeriya ka je Ghana ka ga yadda muke ganin su dandazo. Ina tafiya na ga wasu sun ganni da kayan gida suka mun magana, sun kai 25 mata. Na ce daga ina kuke? Daga Najeriya arewacin nan. Me muka zo neman kuɗi? Ina interview har da matan aure sun baro mazan matan nasu da zawara da 'yan mata. Gida ɗaya mutum 25 na iske. Me kuka taho? Suka ce ai da kyar muke ci a Najeriya. Nan ko gashi alhamdulillahi muna 'yan ayyukanmu, muna ci muna ƙoshi. A gida ɗaya a ɗaki ɗaya su 25 suke. In aka sai dai su fito ƙofar gida su zauna kan yashi a zube. Haka na rinka ganin 'yan Najeriya. Duk inda ka ga mai nama, mai shara, mai sai da rake, mai sai da wani abu, mai tura kura, in ka ina zuwa zan ma Hausa in ce daga ina kake a Najeriya, ya ce daga gari kaza. A kan me? Me yasa muka zama haka? Menene dalili? Shin Allah bai mana hankali ba? Akwai abin inda yafi ƙasar mu Najeriya?
Akwai inda zan ji daɗi da yafi wannan ƙasar? To don me ba za mu yi kishinta ba? Don me ni ba zan gyara ba, kai ba za ka gyara ba, shi ba zai gyara ba? Don me shugabanni ba za ku ji tsoron Allah ba? Don me ma'aikatan gwamnati ba za ku ji tsoron Allah ba? Don me ma'aikatan tsaro ba za ku ji tsoron Allah ba? Don me talakawa ba za ku san mutuncin kanku da darajar kanku, ku san me ya kamata ku yi? Shikenan haka za mu yi ta tafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimake mu da taimakonka. Allah ka amfane mu da dukkan abin da ka sa mu a ciki. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka taimaki ƙasar mu. Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya. Allah ka haɓaka Najeriya. Ya Allah, duk bara gurbin mu Allah ka mana maganin su. Allah ka tabbatar da alheri a ƙasar mu. Ya Allah, duk wanda yake son ya taimake mu, ya taimaki ƙasar mu, Allah ka taimake shi. Duk wanda yake so ya ruguza mu, ya ruguza ƙasar mu, ya Allah ka ruguza shi. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka kawo tsaro a Najeriya. Allah ka kawo tsaro a ƙasar mu. Allah ka yaye mana wannan tsananin da ake ciki. Allah ka sauko da al'amura. Allah ka taimaki duk mai son taimakon mu. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka kaɗe mana dukkan wata fitina. Ma zahara minha wa ma batan. Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allahumma inna na'udhu bika min alfitan ma zahara minha wa ma batan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu li salatikum yarhamukumullah.
Allah saka da alheri. Kare mutunci.